Labari mai daɗi, alhamdulillah. Masu sauraron mu, barka da warhaka. Barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa Kotun Ƙolin Najeriya ta umarci gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu da ta riƙa baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kai tsaye. Kotun Ƙolin Najeriya ta ce matakin da gwamnatocin jihohi suka ɗauka na riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi a hannunsu ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar. Masha Allahu. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama. Sannan ku biyo mu sannan hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji sauran umarnin da Kotun Ƙolin Najeriya ta yi wa gwamnonin jihohi akan batun ƙananan hukumomi. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Kotun Ƙolin Najeriya ta umarci gwamnatin tarayya ta riƙa baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kai tsaye ba tare da sun shiga hannun gwamnatocin jihohi ba. Alƙalin kotun, mai shari'a Emmanuel Agim, ya bayar da umarnin ne a hukunce da yake a ranar Alhamis a babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Kotun ta ce matakin da gwamnatocin jihohi suka ɗauka na riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi a hannunsu ya saɓawa kundin tsarin mulkin Najeriya. Mai shari'a Agim ya umarci gwamnatin tarayya ta riƙe turawa ƙananan hukumomin ƙasar guda 774 kuɗaɗen su kai tsaye domin su riƙa gudanar da harkokinsu. Kazalika alƙalin ya ce naɗin da gwamnoni suke yi wa shugabannin ƙananan hukumomi na riƙo ya saɓawa kundin tsarin mulkin Najeriya. Yana mai cewa alhakinsu ne su gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi. A halin da ake ciki, gwamnatin tarayya tana samun kashi 52.68, yayin da gwamnatocin jihohi suke samun kaso 26.72 na kuɗin da ake rabawa duk wata daga asusun rabon arzikin ƙasa. Su kuwa ƙananan hukumomi suna karɓar kashi 20.60 na kuɗin, sai dai gwamnatin jihohi ne suke juya galibin kuɗaɗen da suke ajiye su a asusun haɗin gwiwa tsakaninsu da ƙananan hukumomi. Gwamnatin tarayyar Najeriya ce ta shigar da ƙara inda ta roƙi kotun ƙolin ta bari a riƙa turawa ƙananan hukumomin kuɗaɗensu ba tare da katsalandan ɗin gwamnatin jihohi ba. To masu sauraron mu, nan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafi da shi a wannan lokaci. Fatan mu da addu'an mu shine Allah madaukakin sarki, wanda shine ke jijji al'amuran mu, ya ƙara kawo ci gaba a ƙananan hukumomi da kuma jihohi da masu tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Muna kuma kira zuwa gwamnatocin jihohi da su taimaka su bari a dinga baiwa ƙananan hukumomi haƙƙinsu, domin lallai tabbas ƙananan hukumomi sun lalace. A da idan aka je, ƙananan hukumomi suna iya gudanar da ƙananan ayyuka a cikin al'umma, kuma su ne suka fi kusanci da al'umma. Amma a yanzu, saboda rashin ba su haƙƙinsu kai tsaye daga wato gwamnatin tarayya, ya sanya hakan ya sanya ƙananan hukumomi a cikin damuwa da matsi. Zaka je ka tarar da wato sakatariya wato ta ƙananan hukumomi suna cikin wani hali, wani gurin ma za ka yi tunanin cewa makabarta ce. To muna fata wannan lamari da Kotun Ƙolin Najeriya ta wato ta bada umarni ya tabbata. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam, ku huta lafiya.